'Yan Nijar sun tona asirin Christopher Musa tare da bayyana manufofinsa da kuma abin da ya kai shi a ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu ɗin nan suka fallasa wannan sirri da ba kowa ne ya san da shi ba. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika al'ummar ƙasar Nijar sun bayyana ɓoyayyen sirrin da yake a cikin ƙasar ta Najeriya tare da abin da ya kai babban dakaran sojan ƙasar Najeriya zuwa ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda suka ce su tuni sun san da cewa maƙarƙashiya ce shi kansa Christopher Musa ya zo da ita cikin ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka suka bayyana waɗansu manufofinsa, wanda kuma suke tabbatar da cewa wannan shine babban abin da ya kai shi cikin ƙasar ta Nijar. Wanda suka ce a kwanan bayan nan sun hango inda ya kai wata ziyara ƙasar Faransa, wanda ba da bayan haka kuma yanzu ya kai ziyarar tasa a ƙasar Nijar, wanda hakika babban maudu'i ne ya kai sa ƙasar Nijar ɗin haɗu da haɗawa su kansu shugabannin ƙasar Nijar ɗin tarko tare da karɓo kwantarar daga cikin ƙasar ta Faransa, wanda mugunta ce ungulu ne da kan zabuwa. Kada 'yan Nijar ɗin su yadda wannan lamari ya wakana, su san da cewa babu wani abu wanda za a iya tsinana masu wajen ganin cewa an kawo sauƙi ko kuma wani afuwa tare da haɗewa da shi kansa sojan na ƙasar Najeriya Christopher Musa. Sai dai kuma a lokacin da yake ganawa da al'ummar ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai shugabannin sun ba shi amanna ƙwarai da gaske, kuma sun nuna suna tare da shi, wanda har ya kawo waɗansu mutanen suke ganin cewa watakila nan gaba ta iya yiwuwa shi kansa Christopher Musa ya kasance sanadiyar dawowar sauran ƙasashen guda biyu su ma tafiyar ECOWAS. Ma'ana dai tafiyar ECOWAS nan ɗin nan ƙungiyar nan wacce take a cikin ƙasashen Afirka, wacce take kuma ita ce nan jigo kuma ƙashin bayan dukkanin wata ƙasa wacce ƙasashe suke alfahari da ita, wanda kasancewar ƙasar Nijar ɗin a kwanakin baya sun fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS da ita da Mali da kuma Burkina Faso, wanda suka haɗa ƙungiya mai taken AES, wanda kuma suke ta ƙoƙari wajen ganin cewa ita wannan sabuwar ƙungiya tasu mai taken EAS ta karɓu. Lalle to kada sojawan Nijar su yi na'am da wannan Christopher Musa, domin munafikin Allah ta'ala ne a cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.